'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai wani mummunan hari a jihar Zamfara yayin da suka yi awon gaba da mata da ƙananan yara. 'Yan bindiga dai ɗauke da muggan makamai sun kai wani mummunan hari ne a wani ƙauyen jihar Zamfara, inda suka tafka mummunar ta'asa a yankin. Masu sauraro, idan yau ne shiga ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa, da zarar mun saki labari zai ishe ku. 'Yan bindigan dai sun yi mummunan kisa ne tare da yin awon gaba da mutane kusan guda 20 da suka hada da mata da ƙananan yara. Sojoji da ke makwabtaka da wurin dai sun kasa kai ɗaukin gaggawa saboda rashin ababen hawa da za su isar da su zuwa ƙauyen. Mutum ɗaya ya rasa rayuwarsa yayin da 'yan bindigan suka kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. 'Yan bindigan dai sun kuma sace mata da ƙananan yara guda 18 a mummunan harin da suka kai a ƙauyen Birnin Zarma da safiyar ranar Juma'an da ta gabata. Jaridar The Punch dai ta ce mazaunin ƙauyen Ibrahim Bello ya ce 'yan bindigan dai sun farmaki ƙauyen ne da misalin ƙarfe 5 na safe lokacin da jama'a ke shirin fita sallar asuba. Sun kutsa wani gida da suka kashe wani manomi mai suna Garba Gambo, sannan kuma suka raunata matarsa da bindiga. Sannan kuma suka yi awon gaba da mata da yara guda 18 daga wannan ƙauye. Wani mazaunin garin Bukkuyum, Lawal Umar, ya tabbatar da aukuwar wannan mummunan lamari. Yana mai cewa 'yan bindigan sun fito ne daga dajin da ke kusa da ƙaramar hukumar Anka, inda suke da sansani ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba a yankin. Ya ce duk da akwai sojoji a yankin Bukkuyum don hana farmakin, ba su iya isa wurin ba saboda kogin da ke tsakanin Bukkuyum ɗin da Birnin Zarma ya cika da ruwa, babu jiragen ruwa don tsallakawa da su. Har yanzu dai mutanen ƙauyen Birnin Zarma, wanda ke da tazarar kilomita 170 daga Gusau, babban birnin jihar, na jiran ko ta kwana ne na jiran ko ta kwana domin 'yan bindigan za su iya fito da buƙatar neman kuɗin fansa. A ƙarshen watan da ya gabata dai fasinjoji 15, mafi yawansu mata da yara, sun nutse ne a cikin ruwa bayan kwale-kwale da suke ciki ya kife a kan hanya yayin da suke gujewa harin 'yan ta'addan a ƙauyuka guda uku na ƙaramar hukumar Gummi na yankin jihar Zamfara. Idan muka buga wani labarin, za ku ji cewa 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun yi basaja wajen tsula tsiya a yankin jihar Zamfara. 'Yan ta'addan dai sun ɓadda kama ne inda suka farmaki garin Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar Maru na jihar da safe lokacin da wasu mutane ke tsaka da barci. Miyagun dai waɗanda suka sanya hijabai da rigunan mama sun yi awon gaba ne da mutum takwas waɗanda ba su san hawa ba, ba su san sauka ba a yankin. To sai dai mu ce Allah shiga tsakanin nagari da mugu, domin an sha yin irin wannan abubuwan, wasu ma kwartaye ne suke iya sa wannan kayan su je su kai farmaki a gidan matar aure. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran in Allah yadda.